Dan su ta mana ƙwaya.
A dalla ina zuwa.
Ƙwaya.
Waye kunna abin?
Shan ƙwaya. Babu shan ƙwaya.
Ina zuwa. Bari in gyara mai abin.
Da ƙwaya. Ƙwaya.
Bari in gyara mai.
To, a ɗan gyara masa dalla. A takbir. Malama Juwairiya Usman kenan. Allah ya ƙara ma rayuwarta albarka. Allah ya ƙara maƙalƙala ta a zuciyar mai gidanta. Shi ma Allah ya ijiye masa ita a zuciyarsa. Malama, dukkan ku wacce ta zo nan, kowa Allah ya maƙala ta a zuciyar mai gidanta. Allah ya malama albarka. Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa, ba girin girin ba. Muna waje muna ta gibar malama, muna tsayi da ita. Ga malama nan, wallahi tun daga lokacin da muka gayyace ta zuwa yau, Allah shine shaida, ga mu cikin ɗakin Allah. Ni ban ce mata ga darasin da za ta yi ba, ni ban yi magana da ita akan komai ba, amma dukkan abin da muke fama da matsala da shi, sai da Allah ya lankwanta wa malama ta magana a kansa. Haka ne ko ba haka ba ne? To itaqu firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Malama, Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya ba ku ikon aiki da abin da kuka saurara. Mu ma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. To malama, ni abin da zan dan faɗi guda ɗaya ne. Haƙuri zan ƙara baki. Harka ta da'awa, wallahi sai an yi haƙuri. Wasu suna nan ba su irin aikin ki ba, za su iya irin aikin ki ba, ba gudunmuwar da suke bayarwa irin aikin nan naki, amma ba su da abin zagi sewa. To wallahi malama, haka ne za su ta ɗan rage miki nauyin account ɗinki. To sai ku ga ranar tashin alƙiyama da mu da ita, Allah yana cewa udkhuluha bi salamin aminina. Allah ya sa muna daga ciki. Abu na biyu, malama, wallahi ki kare ma Allah subhanahu wataala godiya. Allah ya jarrabu bayan Allah da ƙaunarki. Yau sauka alƙur'ani da muke da shi a cikin garin nan, Allah kaɗai ya san adadinsu. Bukukuwa, yadda mata ke ɗaukan biki da muhimmanci. Wala malama, yau akwai bikin da har rawa za su yi, amma wata ta haƙura saboda zuwan malama. To wallahi ki ma Allah godiya da wannan ni'ima da Allah ya miki. Abu na ƙarshe, ku kuma waɗanda malama ce ma wa'azi, ku ne zan roƙa don Allah, don girman Allah, ku taimaki malama da addu'a yanda kuke taimakon mu. Saboda wannan aikin na annabawa aiki ne wanda yake da wahala, yana buƙatar addu'a. Da addu'o'inku ne kuke ta ganin mu yanda kuke ganin mu. Da babu addu'o'in, to da yanzu wata maganar ake ba wannan ba. To muna roƙon Allah ya ba ku ikon tunawa da malama Juwairiya, roƙa mata Allah da mu gaba ɗaya, Allah ya biya mana buƙatunmu gabaki ɗaya. Allah ya yaye mana damuwar mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu ikhlasi a cikin ayyuka. Allah ya ba mu taƙawa, mu zamto masu jin tsoron Allah. Idan kiyama ta tsaye, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Zan kira shugaban shu'ara'us sunna, wato Malam Aliyu, Malam Muhammad Awwal Ash-Sha'iri Ar-Righasiyu. Wato wannan bawan Allah, kusan kowace al'umma ai suna da, kuma ba kuna da gwanjanku ba? Eh, to mu ma muna da sha'irinmu na sunna, domin mai gida shugaba Annabi Muhammad yana da su Hassan bin Sabitu, mawaƙan Annabi Muhammad, irin su Ubayyu, Ka'ab bin Malik, duka mawaƙan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shugaba, sai a ɗan jefa mana kalmomi ƙwara biyu, idan da wasu waƙoƙi ma masu daɗi wanda sunna ta yadda da su, sai a ɗan rera mana. Shugaba, bismillah.
To, masha Allah, a'udhu billah, bismillah, wa sallallahu ala nabiyil karim. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A farko ina gabatar wa ita Malama Juwairiya wannan ƙungiya ta mai albarka, Shu'ara Sunna fi Najeriya. Ga wannan malama amma da malam zan ba malam da kanshi ya ce zai manna miki a mota, to amma gashi nan insha Allah. To yan uwa masu albarka, muna da waƙoƙi sun fi guda 1000. Malam Alaramma Sheikh Kamis Almajawi shine mataimakin organizing secretary na wannan tafiya na ƙasa, shi ma mawaƙi ne. Eh, insha Allah. To amma yanzu ba da ɓata lokaci ba, tunda ba lokaci, bari mu gabatar da waƙe akan maudu'in da malama ta yi magana kan ƙwaya, kan shaye-shaye. Eh, za a kunna yanzu insha Allah. Eh, na'am. Eh, Shu'ara'u tana kira. Ba wata speaker a cikin aikiya tana kira a gare ku samari har da ‘yan mata, ku ji tsoron Rabbana yayi mu yayi ku, ku daina shan ƙwaya.
Kira a gare ku samari har da ‘yan mata, ku ji tsoron Rabbana da yayi mu yayi ku, ku na shan ƙwaya.
Mai yanda ya Ya kamata ce sautin bai kawo nan sosai.
Je malam. Zan sai ta mana ƙwaya.
Eh, a dalla ina zuwa. Eh, sautin bai ba mai waye kunna abin?
Shan ƙwaya. Babu shan ƙwaya.
Ina zuwa. Bari in gyara mai abin.
Da ƙwaya. Ƙwaya.
Bari in gyara mai.
To, a ɗan gyara masa dalla. Ƙwaya. A baka shan ƙwaya, Allahu akbar. Kawai ba damuwa. Shugaba, ko baiti biya, dan biya direct kawai. Dan biya direct kawai.
To bari mu ya kashe kawai. Za a tura muku sai ku ji wannan insha Allah. Eh, amma bari mu waƙi akan hijabi, malam.
To.
Ku sa hijabi mata, ku sa hijabi mata, wajibi akan ku ƴan uwa.
Ku sa hijabi mata, ku sa hijabi mata, wajibi akan ku ‘yan uwa.
Da farko na sa sunanka Ubangiji na.
‘Yan uwa.
Ka taimaka mini ka ban basira ya Ubangiji na.
‘Yan uwa.
Zan yi waƙa ne ga duka musulmi masu sunna.
‘Yan uwa.
A sai ku saurara musulmi masu bin sunna ya ‘yan uwa.
Ku sa hijabi mata, ku sa hijabi mata, wajibi akan ku ‘yan uwa.
Mu yo salati gun manzo na baban Zara.
‘Yan uwa.
Mai bin sunnarka Muhammad yana hanyar tsira.
‘Yan uwa.
Wanda bai ƙaunar sunnarka mu ce da shi asara.
‘Yan uwa.
A sai mu riƙe sunna ta manzo kar mu sake shi ya ‘yan uwa.
Ku sa hijabi mata, ku sa hijabi mata, wajibi akan ku ‘yan uwa.
Sa hijabi gare ki ‘yar uwa ya zama tilas ne.
‘Yan uwa.
Har aya Allah ya saukar akan ai hakan ne.
‘Yan uwa.
Shin wai menene abin kyama a wannan ne?
‘Yan uwa.
Ki ji tsoron Allah ki gane ki koma hanya ya ‘yar uwa. Ku sa hijabi mata.
Ku sa hijabi mata,
Wajibi akan Wata ma hijabi ba san sawa take ba.
ku ‘yan uwa. ‘Yan uwa.
Sai ka ji ta ce samni da ba aure nake ba.
‘Yan uwa.
Ya zan sa hijabi ni ba ɗakin miji ba.
‘Yan uwa.
A ya zama dole ne gare ki ki sa hijabi ya ‘yar uwa.
Ku sa hijabi Mata ku sa hijabi mata, wajibi akan ku 'yan uwa.
To Alhamdulillah, ba lokaci, ayi haƙuri.
A takbir.
Na ƙwaya malam za a tura mu.
To alhamdulillah, shugaban Shu'ara Sunna kenan na Najeriya ya biya mana waɗannan baitoci. Allah ya saka masa da alkhairi. Daidai lokacin da yake gabatar da wannan karatu, sai ga Samahatu Sheikh Ibrahim Tata, shi kuma shi zai halifanci Malama Juwairiya. Lakcan mu ta gaba, Sheikh Ibrahim Tata shi zai zo ya gabatar muku. To gabanin a rufe da addu'a, Malam Ibrahim zai jefa mana kalmomi guda biyu a ciki. Malama ta yi kira akan abubuwa da dama, kai ma tsinci duk abin da kaga dama kai magana akan sa. Allah ya sa albarka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai matuƙar farin cikin halartar wannan wuri mai albarka. Ina farin cikin marabtar babban malama, Malama Juwairiya Uthman, wanda ta yi tattaki tun daga Bauchi har zuwa garin Kaduna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan aiki a cikin mizanul hasanat ɗinta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maida ita gida lafiya. To dai abin da zan ce a matsayina na almajiri, ɗalibi daga cikin ɗalibai, shine mu sani cewa akwai haƙƙi da yawa a kanmu ku iyaye. Malam yanzu ya yi waƙe akan abin da ya shafi hijabi ko? To wajibi ne iyaye mu sa ido akan yara, 'ya'ya mata, domin yanzu wani zamani ne wanda yake zamani ne na gurɓacewa.
Musamman harkar fyaɗe.
Tarbiyya ta yi nisa a cikin al'umma. Mutane sun rabu da tarbiyya, ba sa tarbiyyar 'ya'yansu, musamman yara. Idan ana ganin cewa sun je su yi karatun zamani, shi wannan karatu na zamani wai yakan sa 'ya'ya mata su zamanto cewa sun zama civilized, cewa an ce ta sa hijabi ko ta yi wani abu da ya shafi addini, sai ta ce ita ai attaqwa Hahuna, wai tsoron Allah a zuciya yake.
hahuna.
To ina ganin cewa Alkur'ani ya gaya mana cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Na'am. Wannan ayan ba sai na tsaya fassara ta ba, musamman ananta Allah ya yi umarni cewa ya kai wannan annabi mai daraja, ka gaya ma matanka da 'ya'yanka da matan mu'minai. Kun ga a duniya babu wanda ya kai matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daraja. In dai ya ce, babu wanda ya kai 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya kai kuma matan mu'minai sahabban manzon Allah sallallahu. Amma Allah ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan yana nuna mana muhimmancin sa jalbab, ko yana nuna mana muhimmancin sa mene? Hijabi ko jalbab, saboda abin da Allah ya kira shi kenan. Babban malami Nasiruddin Albani rahmatullahi ta'ala alaihi da ya ce sunan hijabul mar'atul muslima, ko daga baya sai ya ce mene? Jalbabul mar'atul muslima, saboda shine Allah ya ambata asali min jalabibihinna. To saboda haka yan uwa, mu tarbiyantar da yayayenmu. Allah ya gaya mana cewa allazina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Na'am.
وأهليكم نارا وقودها والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Wannan umarni ne Allah ya ba da, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kawunanku da na iyalanku daga wuta. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce addibuhum wa allimuhum.
Na'am.
Addibuhum wa allimuhum. Ku ladabtar da su, ku koya musu ladabi, sannan ku karantar da su ilimi.
Na'am.
To ina fata iyaye mata kuna da babban ƙalubale a kanku. Wallahi kuna da babban ƙalubale a kanku. Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora akan makan yayayenmu. So ba zan cika ku da dogon abin nan ba saboda lokaci ne, saboda malama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya mayar da malama gida lafiya. Allah ya sanya albarka a cikin zuriyarta. Allah ka sa ya sanya albarka a cikin zuriyarta. Allah ka sanya albarka a cikin zuriyarta. Allah ka sanya albarka a cikin zuriyarmu gaba ɗaya. Allah ka sanya albarka a cikin zuriyarmu gaba ɗaya. Shi kuma malam da ya ɗauki wannan gabaran wannan, muna roƙon Allah subhanahu wataala kada Allah ya gaje shi. Allah kada Allah ya gajiyar da shi. Allah ya bashi ikon nauyin ɗaukan wannan aiki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mai, ya ƙara mai, ya ƙara mai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To a takbir, duk wacce ta ji an yi magana akan abin da ya shafe ta, to Ƙur'ani kenan, sunnar kenan, kuma Allah na bin ki bashi, mala'iku su ne shaida, mu ma mu ne shaida. Yanzu me ya rage mana? Aiki. Me ya rage mana? To Allah ya ba da ikon aiki da abin da aka saurara. Za mu kira Alaramma Malam Usman Nasidi ya zo ya rufe mana da rabbanoni guda bakwai. Eh, ƙwara bakwai rabbanonin. Rabbana biyu, Allah ya kai malama lafiya. Rabbana biyu, Allah ya zaunar da garinmu lafiya da jihar mu da ƙasar mu. Wacce take da budurwa ko bazawara, Allah ya aurar da ita. Wacce take ita kaɗai, Allah ya sa a yi mata kishiya. Rabbana guda biyu kuma za a yi wa mu'assasa maman Malam Abubakar Salihu Zaria da babansa, Allah ya gafarta musu. Iyayenku kuma da Allah ya gafarta musu. Rabbana ta ƙarke za a yi ma duk wacce ta zo wannan wa'azin da mijinta da iyayenta da 'ya'yanta da haula gaba ɗaya da riga cikin da Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Sallu ala nabiyil karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من أنصير. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.